A shekarun da yake neman mulki, ya hau mota irin tamu a Abuja, an zagaya, an yi rally tare da shi a lokacin da yake sukan wani shugaban ƙasar Najeriya. Amma yau sai gashi, saboda rashin kunya, saboda isgilanci, saboda iskanci, saboda zalunci, saboda shedanci, yana cewa wai abin da muke yi ba kan ka'ida yake ba. To muna tunasar masa, babu wani abu da yake gabanmu face tunanin mu bi doka, mu kiyaye doka. Amma a cikin haka za mu yi duk amfani da matakin da ya dace domin mu nemi hakkinmu, mu yi wa 'yan uwanmu wakilcin da ya dace. Kuma muna ƙara tunasar da shi ya sani yau shekara 1 da wasu watanni ya rage. Mu a gurinmu sunansa caretaker gwamna na jihar Kaduna. Sunansa caretaker gwamna na jihar Kaduna. Don haka muna tunasar da shi, ma'aikata da 'ya'yanmu da ƙannanmu da danginmu, muna nan mun kasa mun tsara. Za mu ci gaba tofin alatsi ne, za mu ci gaba da Allah wadai, za mu ci gaba da Allah ya isa, za mu ci gaba da gaya wa Allah shi muka dogara da shi, kuma insha Allahu zai isar mana. A madadin shugabana, shugaban ƙungiyar malaman makaranta na ƙasa, shugaba, na ƙara tabbatar maka NUT tana ƙaryata dukkanin wata farfaganda da aka yada. NUT tana ƙaryata dukkanin wata ƙarya da munafurci da gwamna na Zuru ya tsara. Muna tare da kai, muna tare da ƙungiyar kwadago, muna tare da ma'aikata, muna tare da gaskiya. Sako na ƙarshe ga al'ummar jihar Kaduna, mu sani wannan mutum zaluncinsa ba fa akan ma'aikata kaɗai ya tsaya ba. Dama abin da yake tunani, talakawa inuwar da za su dogara da ita ce ƙungiyar kwadago. To idan ya danne ƙungiyar kwadago, Allah ya kiyaye, yana tunanin zai iya murkushe dukkanin wani talaka da yake wannan jiha. Yan wa al'umma jihar Kaduna, lokaci ya yi da ya kamata ku fito ku taimaka wa 'yan uwanku, malaman 'ya'yanku, masu ba da magani a asibitocin da matanku suke zuwa, masu yin shari'a a kotu-kotu da kuke zuwa, masu taimaka muku ta fannin ruwa, masu ba ku wutar lantarki. A yau su aka zalunta, su ne suke neman gudunmawarku. Muke neman taimakon Allah ya karya mana wannan azalimi. Don haka muna ƙara kira da al'umma jihar Kaduna a ba mu gudunmawa, a ba mu goyon baya. Kuma lokaci yayi da ya kamata mu yi karatun ta nutsu, mu sani wannan bawa azzalimi ne, kuma babu abin da yake gabansa sai zalunci. Lokacin da yake neman mulki, a ta ƙarya da ya yi, ya ɗauki ɗansa ya kai shi makaranta ta gwamnati. Amma bayan ya ci gwamna, ya shigo gwamnati, ya dawo karo na biyu, muna da labari ya ɗauke ɗansa ya tura shi ƙasar Taki. Muna roƙon Allah ya doɗe basirar wannan yau. Muna roƙon Allah ya doɗe basirar kafatanin iyalansa. Muna roƙon Allah ya doɗe tasa basirar. Yadda ya zalunce mu, Allah kai ka hana zalunci. Allah, mun bar maka, bawanka ne. Allah ka yaƙe shi, Allah ka karya shi, Allah ka durƙusar da shi, Allah ka nakasta shi, Allah ka jaza shi da dukkanin wahalar da ya samu.